Da na karɓi abin magana, na faɗi gaskiya cewa ba wai roƙonka ake yi ba, gaskiya shi idan za a yi zancen shugaba ba ya kamata kai shiru ba ne, a wajibi ne kai shiru. Amma wata jarida za mu karanta ko wani karatu ko wani littafi, don ka yi surutu wannan kai ne ba za ka gane ba, in an zo jarabawa ka faɗi. Amma yanzu wani shafi ake karantawa, shi wannan shafin dole ne sai ka nutsu ƙwarai, dole dole, saboda abin da ake so a yi magana da shi yanzu ana so a yi magana da ruhinka ne, ba da kunnanka wannan ba, ba da idanka ba, a'a, da sirrin zuciyarka ake so a yi magana. To shi kuma wannan dole sai waɗannan gaban sun tara hankalinsu. To dukkaninmu mun haɗa nan ne bisa wata manufa maɗaukakiya wanda Allah ya tsaga masa wani babban rabo ta a zo a yi wannan hidimar shugaba tare da shi. To baki ɗayanmu ina yi mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da yanayin lokaci da lokaci ya tafi, da sa'o'i na lokacin sallah azahar ya kusa, ko a ce ma yayi, to za a gudanar da inda ka san shi zance akan manzan Allah da ɗan kaɗan da babban duk mukaminsu ɗaya. Sanin annabi da masu manyan kujeru da masu manya-manyan kujeru a cikin lamarin Allah da waɗanda yau ɗinnan suka musulunta a wajen gane annabi duk mukaminsu ɗaya. A daina ɗaukan hoto sai mun gama karatu tukuna. Yawwa. Ai ko yanzu ku ne wanda za ku taimaka mana a samu nutsuwa cikakkiya tunda kuka gayyato mu. Idan za a yi zancen manzan Allah fa, komai naka sai ya nutsu, sai ka tara hankalinka, domin so ake yi akwai wasu na fahatu daga Allah da suke saukowa. Allah yana kallon suwa za a jefa wa wannan sirrin. To ka yi ƙoƙari Allah ya ga nutsuwarka ya jefa maka wannan sirri. Idan ya jefa ma ɗaya, billahi lazi jikokinka ma ba za su lalace ba, zuri'a ka har abu suka ba su lalace ba. To saboda haka ‘yan uwa, mun zo nan ta'aziman li rasulillah, don girmama shugaban muka zo. Mun zo nan mu haɗu da ku domin mu yi sa'a, mu rabauta da wani babban abu daga Allah. Domin kowanne nan da ya ganmu nan mun buɗe idanmu mun ganmu a cikin halittun Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi ya ce Allah ya kammala halittu duka, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi dare, ya yi rana, ya yi mutum, ya yi aljan, duk ya gama komai. To abu na mabiyin wannan halitta da zai yi shine wanne ne ya fi wani, wanne ike bin wani, wanne ike bin wani. Manzo Allah ya ce sai Allah ya yi zaɓe, ya yi zaɓe, sai i zaɓi mutane da aljanu. Duk girman halittun nan nasa da faɗin masarautar nan tasa, sai ya ce mutum da aljan su ne kan gaba. A ƙur'ani da su zaka je na magana, ya ma'asharal jinn wal ins. Manzo Allah ya ce da i zaɓi mutane da aljanu, to a cikin mutum da aljan kuma zai yi zaɓe, sai ya zaɓi mutane. A cikin mutane ya zaɓi Larabawa, a cikin Larabawa ya zaɓi Ƙuraishawa, a cikin Ƙuraishawa ya zaɓi Hashimawa, A cikin Hashimawa ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine ƙarshen zaɓin Ubangiji. Manzo Allah shine ƙarshen zaɓin Allah. Isa, ko baka fahimci duk abin da zan faɗa a wannan majalisin ba, ko baki fahimci duk abin da zan faɗa a majalisin nan ba, ka yi ƙoƙari ka fahimci wannan saƙon da zan gaya ma, zan faɗa cewa shugaba Sidi Muhammad, karatu na fili, karatu bayyananne, shine afdalul khalqi ala al-idlaq, shine mafificin halitta Allah bisa ga buɗe ƙofa ta kowane ɓangare. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala isa mai suna Muhammadu. Sunan Muhammadu ina nufin abin yabo, wanda za a yi ta yabansa lailan wani hara, za a yi ta yabansa tun kafin ya zo, za a yi ta yabansa bayan ya zo, za a yi ta yabansa bayan ya koma ga Allah. Daga nan za a yi ta yabansa har a tashi alkiyama. Da an tashi alkiyama za a buɗe yabansa da ya ninka wannan sau miliyan 1000. Za a je filin alkiyama, Allah ya ce a sa'an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Shi abin yabo ne, kuma Allah ya yanke wa kowa hanzari. Kar ka je ka ce ai ni ban gane haka ba. A wallahi sai ka gane. Ka taɓa jin labarin kyakkyawan mutum kamar sa a duniya? Allah ya taɓa yin mutum mai kyau, ba ma mutum ba, komai ma mai kyau, ka kusanta shi da annabi. Shi ne wanda za ka ji Allah yana faɗar zatinsa gaba-gaba. Ko? Wala taj'al yadaka, wannan yadun da ya faɗa, tun da ka ji Allah ya faɗi hannun annabi, ka san ƙarfin wannan hannun. Hannun da Allah yake cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Me gaban? Yadullahi fa ya ce fauqa aydihim. Wannan hannun na annabi, ka san aikin wannan hannu? Idan aka dinga sharhi akan hannun annabi sai a tashi kiyama ba a gama ba. Duk littafin da za a yi a duniya ba zai kare bayani akan wannan hannun da Allah ya ce wala taj'al yadaka, yadaka. Saboda shi Muhammadu ne Ubangiji ya ce ma zagal basaru. Wannan ganin da Allah ya ce ma zagal basaru wa ma daga, billahi lazi har abada ba za ƙare ilimin idan manzan Allah ba. Ma zagal basaru ai an ji a karatun a shafa mun faɗa ko? Yana ganin gaba kuma a take yana ganin baya. Duk duniya wannan shi kaɗai ne da wannan idan. Yana gani a duhu, ina gani a tsakiyar haske. Daga cikin duhu da haske duk ɗaya ne a gurinsa wannan idan nasa. Saboda Allah ya ce ma zagal basar wa ma ɗaga. Wannan ido bayan yana ganin baya ina ganin ma'ana ma. Shine yana nan a hadisi a Muwaɗɗa, in kana biyan Muwaɗɗa ta Imamu Maliku, kaga dai karatun fiqihu ne a ciki, babobin fiqihu ne a ciki. Amma ya zo ya shiga gidan liman zai tada sallah, zai tada sallah, ina cewa wane i daidaita sahunsa, wane i gyara kaza, wani sahabi yana ta mamaki annabi bai waiwayo ba amma yana ganin su. Kana ganin mu ko baka waiwayo ba? Ke ƙwarai. To babban ma abin tsoron sai ba da ansa da ta tallake wannan ansa. Yace fa wallahi la yakhfa alayya khushu'u. Yace ai na rantse muku da Allah, idan na shiga gidan liman ɗin nan Ba wai in ga wani bai daidaita sahu ba, har tsoron Allah zuciya kuma ina gani. Wannan shine shugaba malam, wanda makagin halitta yake cewa ku taimaka salati. Shi ya san me yake nufi, shi ya san ya yi shi, ya tsadarsa take. Sai ce ku taimaka salati, ku ta yi, kar ku gajiya. Za a je ranar da in kuka gan shi ya fito sai kun yi burin ina ma kun kuma ƙara wannan salatin. In ya hau kan al-muqamul mahmud, ina tafiya mala'iku 70,000 a gabansa da bayansa, ga fuqara'ul mu'minin sun kewaye shi a filin alkiyama. Shine mai ƙarfi da ƙarfin yalwa saboda Muhammadu ne shi. Mutum ya zo ice da sayyidul wujudi, na yi sabo ya Rasulallah, na ma sabo na da na yanzu ya kai a min haddi yanzu, ka sa kurin a tsayin min da haddi ko na mutu shike. Shugaba ya ce zauna, zauna. Yana zama kamar yanzu, to ai lokacin azahar yayi, a zo ai sallah. Aka tada sallah. Da aka idar da sallah, mutumin nan saboda ƙarfin imani ya kuma zuwa gun annabi, ce to ni ne dai wanda na kawo kaina yanzu, ka sa a tsayar da haddi a kaina. Kaga cewa yake awalasta qad sallaita ma'ana, ba da ni kai sallah ba yanzu? Ce wallahi ƙwarai da ni aka yi sallah yanzu. Yace to tafi, Allah ya gafarta maka, an yafe ma. Shine Muhammadu, abin yabo kenan, wanda Allah ya bashi waɗannan sufofi masu ban tsoro. Saboda in kana jin irin yadda shugaba yake, ai kaga ga hadisi nan na sha faɗa. Ran da ya tafi Tabuka, akwai babban sahabinsa Ka'abu dan Malik, wanda Allah ya kaddara bai bi manzon Allah ba, ba don cewa shi kafiri ba ne ko munafiki. Yace da aka wayi gari bayan tafiyar manzon Allah da kwana 2 ko 3, an na fito cikin garin Madina daga yara sai mata sai kuma munafukai wanda ba su imani da manzon Allah ba. Yace ni kuma gashi ba munafiki ba ne, hankali na ya tashi. Sai zuciyarsa ta dinga ba shi haƙuri. Yace sai zuciyarta ta ce to ka yi haƙuri mana, mutumin da ya tafi da sahabi sahabi mutum 30,000, ya za a iya gano da kai ko ba kai a ciki? Mutum 30,000 ne suka kewaye annabi ya tafi Tabuka. Ka'abu dan Maliku ce sai zuciyata ta dinga bani labarin wai ai shugaba da mutum 30,000 ya tafi, ba ma zai fahimci akwai ni a ciki ko babu ba, in daina tashin hankali na. Ai shugaba ina sauka a filin Tabuka, kaji kalmar da ya fara faɗa ita ce ma fa'ala Ka'abu ibn Malik. Akwai ragowar mutum ɗaya ina nan ban gan shi ba, ina waye ce Ka'abu dan Malik. Na duba mutum 30,000 ɗin nan na ga akwai ragowar ɗaya. Wannan gidan na wasa ne? Shi za ka ji Allah yana cewa ma zagal basaru. An aka dinga fassarar ma zagal basaru sai har sai ilimin ka ya kwance ma gaba. Saboda haka ya aka yi to shugaba yi wannan tambayar, to ana gaya ma ƙarfin jinsa kuma. Sanda zuciyarsa take ta wannan karatu, ashe kunnan annabi yana jinsa. Shi sa dan ya nuna masa ya san me yake faɗa, shi sa ya faɗa ya ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik. Ina ina. Wannan shine shugaba ma. Sa ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba abin da yake ga wa mutane irin ya kora mu zuwa mu dinga bin sa, mu dinga bin sa, mu dinga san sa, mu girmama shi, mu so shi, mu fifita shi akan kowa, mu fifita shi akan komai. Idan ka samu haka, to ranar da zaka shiga wannan tarbayan ƙasan nan, to ran nan kaman ango kake jin ka za a kai shi gidan amaryarsa. Haka ya kamata kuma ka yi, ka girmama shugaba. Duk da zamaninmu yana neman hausu ne wa yanzu. Ana faɗo zantukan da ba limamai manya ma ba a gaya musu.
Amma ana so a koya wa 'yan zamanin mu wai haka shugaba yake. A ba haka shugaba yake ba. Mu shugaba kana jin yadda Allah yake faɗa su. Eh, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwa samiu. Malaman tafsiri fa da Allah ya ce innahu huwa samiul basir, wannan as-sami'u din fa manzon Allah ne, al-basiru ma manzon Allah ne. Allah ya ce innahu huwa samiul basir. Zaka je na ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Kana so ka san ni waye ar-rahmanu? Allah ya ce to ga babban malami nan na ajiye ma, shine khabiru, manzo Allah kenan ne, fas'al bihi khabira. Saboda haka da yawa mutane idan aka ji alkiyama za su yi kuka. Kukan ku ba na komai ba ne, saboda asarar da suka je da ita wacce Allah baya afuwa a kanta. Duk abin da za ka yi wa Allah zai iya yin haƙuri, amma ka sake ka taɓa masa annabi, to billahi lazi ko ƙwaƙwalwarka za ta fito saboda sujjada sai ya ƙona. Baya sai yadda a taɓa shugaba. Duk wanda ya taɓa shi ya halaka. Duk wanda ya taɓa annabi ya halaka. Magana sai an zaɓi mai kyau ake gaya mar. Tunda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa masa wannan suna na Muhammadu, ba fa ya kyala mutane ne cewa ina so in gaya za ku dinga girmama shi. Shine da kansa ike sample ɗin girmama shi. Ya ba da surar yadda komai abinka ba za ka girmama annabi kamar yadda mahaliccinsa ya girmama shi. Ka duba da zai fito da shi duniya, ka duba siffar da ya bashi. Kullum sai na gaya wa mutane, yanzu wa ka taɓa jin an ce kana azharar launi? Waye a da ajal ainihi anjala ashkala a hadabal ashfari ablaja azajja aqana mudawwaral wajhi wasi aljabin kasal lihiyati tamla'u sadrahu sawa albadan wa sadr azimal mankibai bakhmal izam anwaral mutaj. Kaji siffar safa, anwaral mutajarrad. Duk masana ilimin kimiyyar duniya na halittar jikin ɗan adam sun san cewa duk mutum in ya fito rana inda take duka a jikinsa, rana inda take tabawa, to zaka ga ya bambanta kuma da inda rana ba ta tabawa. Shi kaɗai ne tak a duniya shine anwaral mutajarrad, shine inda duk rana take tabawa a jikinsa to nan ya fi kyalkyali da haske a duniya. Hannunsa kaga yadda yake, bai taba duk musibar da za a yi a duniya ko wata larura ta samu ɗan adam, dama kai tsaye gurin annabi za a tafi, gurin shugaba. Ba ka da lafiya, tafi gun annabi. Utubatu ɗan farkadu ba zuwa iya ce da shugaba ya fashe da kuka. Manzo Allah ya ce kukan me kake yi? Ce mutane sun ga ƙazanta ta, mutane ƙyanƙyami na suke ji, idan na zauna da su fashewa ake, kowa ya tafi. Me ya faru? Ya ce saboda jikina ne yake fito da wari, warin ƙashi ne a jikina, likitoci ba za su iya maganin wannan ba. Ko ya yi wanka, ya ce ko na yi wanka na sa turare, warin dai ƙara ninkuwa ma yake yi. Haba malam, kaji shugaba ya ce da shi matso gaba na, cire rigarka. Ba za ka taɓa jin ran da zai mu'ujiza ya ce a je gobe da safe a dawo. Ai da ai shi yau abin yana nan a gurinsa. Saboda haka ya tuɓa rigarsa, ya ce matso gabana, ya zo gaban nasa, ya dinga tun daga kansa nan dinga shashafa mu wannan hannun, ina shashafa masa, ina shashafa, ya shafa masa wuyansa, ya shafa masa duk, ya shashafe kirjinsa da wajen cikinsa da nan gadon bayansa, ya shashafa masa. Sai ya ce tashi ka sa rigar. Da in miƙe tsaye Sahabbai suka ji kamar ruwan turare ake daga sama. Yanzu wannan warin an canja shi ya koma kanshi kuma. Sai da ta kai matansa turare suke siyarwa saboda warin jikinsa. Amma da ya shiga gidansa, kowace ta ɗauko turaren da take siyarwa in ta sa ta ji kamar ruwan famfo ya dawo. Saboda ƙanshin jikin mijinta yanzu. Manzo Allah ya yi kalbul aini. Shi kaɗai yake da wannan mu'ujiza ta a juya wata hakika ta koma wata hakika daban. Kuma duk wannan fa ba su suke nuna matsayin sa na gun Allah. Ai nan shimfiɗa ce, ba komai ba ne wannan a gurin. Shi za ka ji ba ma ya lissafi da wannan a gurin shugaba. Ya shigo garin Madina, ina shigowa a ranar da ya shigo ina kewayawa, ana kewayawa da shi. Kaga ya ga wannan kududdufi ƙato. To wannan kududdufi menene? Suka ce ma'un ismuhu bai sanu. Wannan wani kududdufi ne ya Rasulallah, sunansa bai sa wa ma'uhu ujaj, ruwansa ba shawuwa, dabba ma ba ta sha ba saboda kamar guba yake. Manzo Allah ya ce a ruwa a cikin al'umma kuma ba amfani da shi, na canja masa suna, sunansa Nu'man wa ma'uhu azbun. Ai ina faɗa sai gashi ƙasar ruwan ma ana gani yanzu. Ba a taɓa jin ruwa kuma mai daɗi kamar sa ba, saboda ya ce shi ga yadda yake so Allah ya mai da shi. Allah shine shugaba, sa matsayinsa ba wasa mana. Inda ka ji Allah in zai faɗe shi, yana faɗar sha'aninsa, wato ba wata inda inda ba wani tsayawa. Yanzu malam ka duba, waye san annabi a cikin mashhadin mi'raji? Allah yana cewa wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi. Nan fa abdihi ɗin nan manzo Allah ne. Abdihi annabi. In dai kaji ya ce abdu yayi shiru, to fa annabi Muhammad yake nufi. Amma in dai ba manzo Allah ba ne, zai fito da waye abdun da yake nufi. Ko zai faɗa wa zukur abdana, ya ce Ayuba, wa zukur abdana ce Dawuda. Amma in annabi ne in ya ce subhanallazi asra bi abdihi, ba zai ce Muhammadu. Nan shine dama a cikin Attaura ya ce anta abdi, kai kadai ne bawa, wa rasuli, kai kadai ne manzona. Dan mutane ba sa karanta wannan, ya sun ji Allah zai gaya musu, ce duk ba ku ji na ce kaza ba. Amma su mutane ƙoƙari suke su nemo inda za a ce wai shi kaza ne, shi kaza ne, wanda wannan ba shugaba ba ne wannan. In dai ya ce abdu, ka ji bai magana ba, to billahi lazi annabi ne. Amma idan wani ne ko ya ce abdun, wallahi sai ya faɗi sunansa. Ko annabi Isa da Allah ya ce qala inni abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Amma malam sai ka ji Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. A Isa ne fa, kar ku ɗauka wancan bawan ne da nake shiru, wallahi sai na faɗe shi, Isa ne. Zalika Isa ibn Maryam qaulul haqqi allazi fihi yamtaru. Ai shugaba malam ba wasa ba ne. In dai kana so ka zauna lafiya a wannan filin, to ka koma magana Allah da yake cewa wattabi'u, ku bi shi, ku bi shi, ka bi shi kuma ba wai da wai ta wani gefe da gefe da gefe, ko ina ka bi annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Yanzu ka ga sha'anin da iya cikin suratul ahzab. In ka je ka karanta suratul ahzabi, in an ce faɗi sunan annabi kai tsaye ka iya faɗa? Wallahi ba zai faɗi ba. In ka je ka karanta suratul hujurati, da gaske ne ka gane annabi a ciki, ka iya faɗa sunansa ma? Ka je ka ɗauki inna fatahna laka fathan mubina, suratul fath, ka ji wani lamari da ba kuma wani sarki ne ko wani gwamna ko wani shugaban ƙaramar hukuma ba.
Maganar khaliqu kulli shay'in ake ma, almutakabbir aljabbar, sarkin iko, sarkin ƙarfi, da yake cewa inna Allahu huwar razzaqu zul quwwatil matin. Ba Allah ba ne sarkin ƙarfi? Amma baka ji ya siffanta annabi da wannan ba, innahu laqawlu rasulin karim. Sai ce me kuma? Ah, kaji fa Allah ya ce ni ne sarkin ƙarfi, ya ce annabi ma zai quwwatin, shi ma sarkin ƙarfi ne, inda zal arshi maki, kuma a nan fadar matabbaciyar daraja ce da shi a fadar Allah. Mutane ba san shi ba, in suka buga asarar nan shikenan sun halaka. Wannan bari ne wanda ba a ɗauke komai in an yi shi wallahi. Nisa ‘yan uwa, Allah ya taimake mu mu samu kyakkyawar muhabba annabi a zuciyarmu, kuma mu rabu da wasa. Shehu Ibrahim yana cewa a ya nasu hallul hazla wa kafu Muhammad. Ku bi shi, ku ba annabi. In ka bi shi, duk arzikin duniya da lahira za ka same shi. Komai shi Allah ya bawa. Duk an biya sun sallama masa. Idan gashi to kowa ba komai ba ne. Saboda haka lokaci zamani ya tafi, rayuwa za ka zo ka yi, kuma an sa ma date ɗin da a wannan date ɗin za a sa kanka a kudu da arewa. Liman ya tsaya a kanka ya ce Allahu akbar. Kowa akwai wannan rana a gurinsa, sai wanda ma ya samu alfarma ne za a sa shi, wani ma babbakewa zai a wuta, wani ya fada kogi, amma dai ka wanzu ne ba zai yiwu ba, dole sai ka tafi. To kafin ranar tafiyar nan ka yi ƙoƙari ka kusanci wannan zati na Muhammadu. Wallahi ina gaya mana, kafin lokaci ya ƙure ya zama ka ci ƙwallo a wajen yi masa salati, zuciyarka ta samu ta samu haskensa, hasken nan ya shiga ciki ya zauna. To shi ke. Saboda me? Saboda Allah bai ɓoye shi ba. In ka ji yana tsine wa Yahudawa, to sun ɓoye siffa manzo Allah ne. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ce billahi lazi duk wanda ya ɓoye siffa annabi na tsine masa albarka. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai wanda suka bayyana shi, fa ulaika atubu alaihim, sai in karɓi tubansu. Shugaban namu wanda Allah ya tara mitin ɗin annabawa daga na farko zuwa na ƙarshe, ya haɗa su, ya ce to ga littafi ga aike zan baku, amma sharaɗi sai an a wannan rantsar da ku zan yi yanzu, amma sai kun cike takardar nan, undertaking ne za a rubuta yanzu. Idan shugaba Muhammadu ya zo, sun maja'akum rasulun, ka je ka ɗau wannan aya, an ka karanta ta ka san waye shugaba malam. Da haka wallahi tallahi jama'a, ko ka ji an ce wani ai ya faɗi kalaman da ba su dace ba ga shugaba,